Shi yasa ka lura, rukunin imani guda shida ne: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, ba shi ba ne tsantsan da'a ma Allah, biyayya ma Allah, don kun juyar da fiskan ku gabar ko yamma kuna sallah. Ma'ana ba tsayuwa da sallah shine tsantsan kabi Allah ba, walakin albirra, amma miƙa wuya, tsantsan da'a ma Allah da bin Allah, man amana billahi, imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wal mala'ikati, imani da mala'iku, wal kitabi, imani da littattafan da Allah ya saukar, wan nabiyyin, imani da annabawan Allah. Haka ne ko? Wan nabiyyin, imani da annabawan Allah. Na shirin shine imani da kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Waɗannan rukunnan imani guda shida, idan guda ɗaya baka isa da shi lahira ba, to baka isa a matsayin mu'mini ba. Allah ba zai karɓe ka kayi imani ba. To amma a waɗannan rukunai guda shida zaka ga an fi maimaita imani da Allah da ranar alkiyama. Mun gane? Wato yadda imani da Allah da ranar alkiyama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, suka maimaitu, yafi adadin kaga an ce imani da Allah da mala'iku, ko imani da Allah da manzanni, ko imani da Allah da kaza. Kun fahimci magana? Saboda imani da Allah da ranar alkiyama ya tasiri a zuciyarka. Magana ɗaya biyu, annabi sai ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Domin ka tuna, duk daren dadewa, duk daren dadewa, wallahi da ka tsaya a gaban Allah. Allah ce tabbas za a tada shi, za a tsaye da shi a gaban Allah, za a mai hisabi. Inna rabbahu kana bihi basira, lalle ubangijinsa ya kasance mai gani gare shi, ma'ana duk abin da yake aikatawa Allah yana gani. To sai Allah ya ce
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce fala uqsimu bi shafaqi, ay uqsimu bi shafaq. Wannan alifun din ta lamun din ta tambihi ne. Fala uqsimu shine irin la uqsimu bi yawmil qiyamah, la uqsimu bi mawaqi'in nujum. Allah ya ce fala uqsimu bi shafaqi, Allah ce ina rantsuwa da shafaqi, shine wannan ja da yake bayyana bayan rana ta faɗi kafin dare ya shigo. Ba ana ce mai shafaqi ba? Allah ce ina rantsuwa da shafaqi. Ai wani gu sai ka ji ya ce wadduha, ina rantsuwa da hantsi. Wani gu sai ya ce wallaili idza yagsha. Wani gu sai ya ce washamsi waduhaha wal qamari idza talaha wan nahari, ba wuni ba, idza jallaha wal laili idza yagshaha. Allah shi yakan rantse da komai da ya ga daman ya rantse da shi, amma kai baka da izinin ka rantse da wani sai Allah.
Allah yakan rantse da abubuwa domin ya ja hankalin mai karatu bayinsa zuwa ga ayoyin da suke tattare da abin da ya rantse. In ya ce wadduha, hantsi, hantsin nan inda za a jaye ta daga cikin inin ɗan adam a ce ba ita, hatta abincin da ake noma ba za zai samu ba. Akwai ayoyi ko ba ayoyi? Za ka je likita ya gama duba ka, sai a ce ka dinga ɗan fita hantsi kana zama ko na minti 30 ko awa 1. Akwai sirri a ciki ko babu? Akwai. Dare akwai sirri a ciki ko babu? Akwai. To Allah ya ce uqsimu bi shafaq, fala uqsimu bi shafaq. Allah ce ina rantsuwa da shafaq. Wal laili wa ma wasaq. Allah ce ina rantsuwa da dare da abin da dare ya kunsa, abin da dare ya tattara a cikinsa. Kai yasa. Ayoyi ne da yawa a cikin dare, ayoyi ne da yawa a cikin wuni. Dukkan waɗannan gaɓoɓi wallahi ayoyi ne jingim wadda zai ja hankalin bawa zuwa ga kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. To ka duba irin abubuwan da tunaninka zai kawo maka wadda dare yakan ƙunshi wannan abu. Allah ya ce wal qamari idha tasaka. Allah ya ce ina rantsuwa da wata lokacin da ya cika, haskensa ya cika. Ba yana farawa da kaɗan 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 har hasken ya kai daren 14 ko 15 ba. Allah ce ina rantsuwa da shi a wannan matsayin. Duka ayoyi ne na Allah. Kowanne in aka ce za a yi bayani a kansa darasi ne guda. Daga cikin ayoyin da ke cikin waɗannan ababa duk duniya ba mai iya sarrafa su in ba Allah ba. Lokacin da hantsi zai zo, lokacin da shafaƙi zai zo, lokacin da dare ko wuni zai zo, akwai wadda ya isa a duniya ya ce abin ba zai yiwu ba? Ba wadda ya isa. Kana bacci ya dai kaga gari na wayewa, ba da maka ce tun da baka gama baccin ba bai kamata garin ya waye ba. Kana kasuwa sai dai kaga dare ya shigo, dole a rufe. Baka isa ka ce tun da baka gama abin da kake yi ba daren bai isa ya shigo ba. Kana tafiya a mota dare zai shigo, sai dai ka kunna wutan mota, amma baka isa ka ce tun da baka isa inda zaka je ba haske ba zai gushe ba. Wannan aya ne ko ba aya ba? Aya ne. Allah ya ce latarkabunna tabakan an tabakin. Allahu akbar. Latarkabunna tabakan an tabakin, ay latarkabunna halan ba'da halin, halan an halin. Allah ce za ku yi ta hawa mataki bayan mataki, daga wannan a koma wannan, daga wannan a koma wannan, daga wannan a koma wannan. Baka ga ɗan adam ba tun asalin halittarsa daga maniyi ne zai koma jini, zai koma kaza, zai koma kaza, har ya zama mutum ba. To Allah ce haka da ku yi tai.